Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulmi na duniya baki ɗaya. Ina gaishe da kowa da kowa da matsayinsa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Da yardar Allah da amincewarsa, yau ina ɗauke da wani jawabi ne mai matuƙar mahimmanci wanda zai taimaka mana kuma zai taimaka wa zuri'armu da yardar Allah. Wannan sirri da nake tafe da shi sirri ne wanda zai sa ki farka, ka farka, in farka, da kuma matasa da yaranmu masu tasowa insha Allah. Duk dai wannan maganar da nake magana ce akan ruhi da kuma rayuwa. Idan aka ce ruhi, akwai ruhika kala daban-daban, akwai ruhin ɗan adam, haka nan akwai ruhin aljani, akwai ruhi na mala'iku, akwai ruhi na dabbobi, akwai ruhi dai na ababe daban-daban. Waɗanda a zamanin da ake ciki, ba wai tun daga kanmu ba, a'a, tun a baya. Ɗan adam yana son ya ga abinda bai sani ba, ko kuma yai nazari akan abinda bai sani ba, ko kuma ya maida hankali akan ƙirƙiro wani abu ko kuma ƙwaƙulo gaskiyar wani abu. Wanda ya taimaka sosai gurin sa duniya ta cigaba. Sannan kuma ya taimaka sosai gurin taɓarɓarar da wasu lamura na duniya. Domin kun san fahimta fuska. Kowane kalar ilimi gare ka ko gare ki, za ka iya bi ta hanya mai kyau domin ka more shi, ko kuma ka bi ta hanya mara kyau domin ka cutar da wasu. Kamar haka ne, to abinda nake so in yi mana magana a nan shi ne game da abinda ya shafi ruhihhika, ruhi na mutum da aljan da sauran arwahu. Mun sani wannan lokaci, lokaci ne da rayuwa tai tsanani. Tun kafin lokaci da rayuwa take yanzu, mutanen da suka gabace mu suna ta'ammali da hadimai domin buƙatoti kala daban-daban na rayuwa. Haka nan yai ta gangarowa har ya zuwa wannan lokaci da muke ciki. Amma sai mu a zamanin da muke ciki sai muka samu matsaloli, sannan kuma da yawan tasgaro da ƙalubale game da harkar ruhaniyya gaba ɗaya. To saboda me? Saboda dalilai da yawa. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ba mu sani ba kuma ba ma neman mu sani, ko kuma muna da ci-zuci, ba ma iya haƙurin bin komai a sannu. Waɗanda suka gabace mu ba haka suka zuba rayuwarsu ba, kuma sun yi haƙuri mai tarin yawa, kuma sun tsaya sun fahimci abu da hanyar da za su bi domin morarsa. A kan haka nake so in ɗan yi mana bayani domin ko Allah zai sa wasu daga cikinmu mu fahimci ya za mu iya ta'ammali da ruhohi, ta'ammali mai kyau, ko ta'ammali ta yadda ka zaɓa wa kanka ko kika zaɓa wa kanki. Da farko dai akwai ladduba, akwai tsarurruka da ya kamata mu sani kafin gayyatar kowane ruhi ko kuma kafin yin abu. Zai iya yiwuwa kai mutumin kirki ne, ka fito daga gidan kirki, amma sai ya kasance wala Allah ruhohi na ruhaniyyan da suke bibiyarka ko suke tare da kai ba za su iya taimaka maka ba, saboda ba alƙiblarku ɗaya ba ko kuma ba hanyarku ɗaya ba. Waɗanda ta hanya mai sauƙi kuma za ka iya karkato su ko ka juyo su su dawo kan hanya mai kyau in kana ganin su ba a daidai suke ba. Kamar namiji ne da matarsa, ko kamar in ce iyaye ne da ‘ya'yansu. Wasu ‘ya'yan sukan iya jin nasiha, wata matar takan iya jin nasiha, wasu kuma sai dai kawai addu'a. To haka ruhi, tsarin ruhi yake. Wani kuma za ka iya ganin shi, wala Allah ɗabi'unsa ba mai kyau ba ne, wala Allah bai kan daidai, kuma ka ga shi fa ruhohi masu kamar ruhohi ne daga cikin arwahu suke ƙaunarsa.
Ko suke iya taimaka masa. To amma me, saboda rashin sani kawai yana ta abubuwan da ya sa a gaba. Haka nan mun fi damuwa da kanmu da me yake tafiya a rayuwarmu sama da 'ya'yayenmu. Wanda shi ma yana da kyau a duba yaro tafiyarsa da kuma abin da ya kamata a ɗora shi a kai wanda ba zai cutu ba duniyar shi da lahirarsa. Na'am, mu sake komawa kan topic ɗinmu yadda ya kamata. Haƙiƙanin gaskiya, a wannan lokaci mutane da yawa sukan sha gwagwarmaya, sukan sha wahala, sukan sha asarar lokaci da asarar dukiya domin ƙaunar da suke tsakaninsu da ruhohi, suke son su sadu da su ko su yi ta'ammali da su, amma sai ka ga abin ya ci tura. To me yake jawo wannan? Abin da yake jawo wannan gaskiya ababe ne da yawa. Da farko dai, mafi yawa mutane burinsu kawai ya za a yi su yi sirrin su gana da wani hadimi ko kuma su samu wani tagomashi daga hadimi. To abin da nake so a sani shi ne, ana samu, ba wai ba a samu ba, amma ta ya ake samu? Bari in ɗan ba mu wani misali kaɗan. Yanzu idan kuka duba misali, ko malamai bayin Allah, musamman irin na da, ba wai fa kawai suna zaune hadiman suka ɗibo kuɗi suke zuwa su zuba musu ba, da kuma waɗanda ake ganin suna cin asirin kuɗi na da, ba fa kawai suna zaunen kawai kuɗin zai zo ya danƙaru su ringa ɗiba suna amfani da shi ba. Ba kuma na ce muku wai bai yiwuwa ba ne kwata-kwata. A'a, sai dai a cikin mutum 100 wanda suka yi nasarar samu daga ruhohi, da wahala za ka samu guda 10 wanda ruhohi ne suka ɗauko suka zo suka ajiye musu. Ko da sun ajiye musu a zaman rance yake, wanda kuma shi ya fi kowanne hatsari. To amma ta ya za su taimaka ma a ringa ganin kamar su suke kawo ma, alhalin kuma kawai hanya aka bubbuɗe ma? Abin da mutanenmu na yanzu suke kasa haƙurin yi kenan. Amma don Allah ku yi haƙuri, ku ci gaba da bani lokaci ku saurare ni. A ƙa'ida su ruhohi ababe ne wanda suke iya shiga ta ko'ina kuma su fita ta ko'ina, ba su da jiki mai nauyi. Ba koyaushe ba ne suke iya su ɗaukar abu har su zo su ajiye. Ruhohi wasu daga cikinsu sun fi mu kwaɗayi, musamman na aljanu. Sun fi mu son cika muradi. To kana gani za su ɗauko kuɗi ne su zo su baka bayan sun san komai da ake yi yanzu a duniyan nan ana juya shi ne da kuɗi? Komai kake ciki na farin ciki ko na akasin haka, sai da kuɗi za ka yi solving ɗin shi. Tsufa da mutuwa ne kawai ba za ka iya dakatar da su da kuɗi ba. Amma su ma idan ta kasance dole sai da kuɗi ake iya yin wasu abubuwa. Allah ya sa mu dace, kuma na san an fahimta daidai gwargwado insha Allah. So da yawa ruhohin mutane suna nan kala daban-daban. Akwai wanda duk yadda zai yi a rayuwarsa, hadimi na aljani ko kuma na ruhanai ko na wasu dabbobin, aljanun dabbobi kenan, ba za su iya kusantar shi ba ko kuma ba za su iya bayyana mai kansu ba a halin da yake ciki yanzu, ko don yawan hijabin da ya lulluɓe shi, ko don yawan rafkanuwa da ruhinsa ya shiga. Ko ma dai ruhinsa bai da ƙarfi, ga shi a haka za a gan shi mai ƙarfi kuma mai dakiya mara tsoro. Wala Allah kuma ruhinsa farar kura ne. Wani kuma za ka iya gani a haka matsoraci ne na intaha, amma kuma sai ka ga ruhinsa jajirtacce ne. Shi ya sa wasu za ku ga an ce ai ruhi sun kutso wa mutum, ya gani ya firgita ko ya zauce ko ya yi kaza. To wannan sun ma mutum da alkhairi fa kenan. Wasu kuma a'a, zai gan su amma da siffa mai kyau ba tare da sun cutar da shi ba, amma ƙila sai sun ajiye mai wata alama da cikakken mai lafiya in ya gan shi zai san akwai damuwa. To abin da nake so a gane kawai a nan shi ne, ana ta'ammali da ruhohi, ba ba a yi ba. Amma kai ka san ko ke kin san ya naki yake ko ya naka yake? Shin da su wa ma za ka iya ta'ammali? Yana da kyau duk mutum ya san wannan. Sannan kamar yadda na ɗauko magana na saki, ko masu misali ko ‘yan ƙungiyar asiri, Da yawansu haɗin kai ne, suna da ilimi na sirri, wannan shi ne secret knowledge ɗin. To amma ta ya suka yi suka taimakawa kansu, ko kuma a'a kawai aljanun ne suke ta amayo musu kuɗi? Da a ce za su buɗe bakinsu su faɗa muku, za ku fahimci wani abu. Mafi yawa daga manyansu za ku ga mafi yawa wasu ‘yan ƙungiyar asirin suna da ‘yan kasuwa, suna da masu faɗa a ji kamar ‘yan siyasa ko sarakuna ko talakawan gari ko mawaƙa ko masu kaza ko masu kaza. To da wannan suke samu, saboda me? Ƙungiya tana buƙatar wasu ababe. Wani ba zai iya samo wannan abun ba, amma zai iya biya a samo masa. To ta ya za a taimakawa sabon misali member da ya zo? Da kuɗaɗen hannunsu da ake jujjuyawa ake taimaka musu, ake taimakawa na ƙasa da su, shi ma kuma a umarce shi da wani abu misali. Misali yanzu mutum ne sai ya kama ya ce ko ya je gurin boka misali ya ce yana son kawai ya yi kuɗi ko ta ma yaya ne. Za a iya ce mai sai ka kawo kan mutum. To kar ka raba ɗayan biyu cewa wannan kan da aka ce ya kawo, wala Allah wani kuma an sa ya riga ya zama kamar zombie, shi kuma naman kan kawai yake son. To za a saida wa wancan, ga shi an zubarwa da ruhohin da ake ganin sun dace da tafiyar jinin. Za a samu wani kuɗi a gare shi. Sannan za a kawo ko a sa a tukunyar tsafin da aka shirya ko wani abu dai na tsafin. Shi wannan ruhi da ya sha jinin ba fa kuɗin zai ƙara wa yawa ba, sai dai ya ƙara muku yawan shi ko a zuciya ko a tunani. Sai dai zai bunƙasa kuɗin, ko kana siyan abu yana ƙara sato shi yana dawo ma da shi. Kenan aiki aka sa ka, ka aikata aikin aka biya ka kuɗin kwangilarka. Wasu kuma za a ce a'a, ku je ku nemi yara misali. Wasu kuma za a ce sai kun je kun yi zina ko kaza. Wala Allah sa ka aka yi ka je ka yi, biyan ka za a yi, waɗanda ka je ka yi da su za su biya ka. To idan suka biya ka kenan ya kasance idan da ƙarfin arzikinka ₦500 ne, to sai aka zo aka matsanta wa rayuwarka akan cewa sai ka yi kaza, wannan kazan kuma zai bari ka ringa samun kuɗi ninkin wannan 500 ɗin. Wala Allah ka kasance a sana'arka kana samun ₦500 kamar yadda na faɗa. To sai aka ce ai sai ka yi ma yara kamar ko manya shafi mulera misali, sai ka ɗauke musu gabansu ko ka sa wani guba da zai canja tunaninsu, ko kuma sai ka yi kaza da su, ko kuma ga maganin nan ka taɓa gu kaza da shi ga mace ko namiji, kawai abin da ake buƙata kenan. Ka je ka aikata, kai baka san me aka yi da shi ba. To ka zo an ɗauki kuɗi an baka an ce ka je, wannan kuɗin fa shi za ka je ka ringa jujjuyawa kawai kana ganin yana haɓaka, kuma in ka yi laifi ka ga kuɗin yana zuƙewa. Yanzu misali manya-manyan waɗanda sun riga sun ci asiri misali, za ku ga suna ɗaukar kwangiloli ko kuma wani sana'a mai ƙarfi. Amma me yasa in aka ce wani abunsu ya kamar ko an tsare shi ko ya lalace ko ya dulmiye a ruwa da sauransu suke shiga tashin hankali? Kuma take za su iya komawa gun bokansu ko kuma shugabansu su gaya mai, saboda wala Allah sun riga sun sa zuciyarsu akan cewa laifi suka aikata, shi ne komai yake lalacewa. Ko kuma an umarce su da su yi wani abu ba su yi ba, shi ne abubuwa suke lalacewa. Ban sani ba ko ana fahimtata. To a ƙa'ida in za ka yi abu mai kyau ko mara kyau, wannan duk na kawo misali ne. In za ka yi abu yana da kyau ka duba shin kai wanne ruhi ne da kai, wane kalar ruhi ne kuma za ka iya kira su zo. Wala Allah kana da farin ruhi, to za ka iya ka je ka kira wanda ƙila ruhinsa baƙi ne Ko ruhinsa ja ne a cikin aljanu ko mutane ko dabbobi ko dai wasu halittun. To in suka zo za su mulka ka ne mulkin mallaka, ya zama ka yi musu bauta ba tare ma da ka tsinci komai ba. Wasu kuma za su iya su nuna mai ka ci nasara, su baka abin da kake so. Amman me, ba fa zama za ka yi ba, sai sun umarce ka da ka cigaba da juya wannan kuɗi. Misali, ga kaza za ka yi, za ka yi kaza, amma kar ka sake ka yi kaza da kuɗin nan, kar ka sake ka yi kaza da kuɗin. Alhalin fa kuɗin kai kake ta kasuwanci da shi ko kake ta wata sana'a da shi yake bunƙasa. Su mene ne nasu kenan a ciki? Suna ƙara buɗe ma ƙofofin da kuɗin za su yi ta zuwa, suna ƙara buɗewa. To idan kai rashin dace ka je ka ɗau hanyar da ba taka ba, ba ta ruhinka ba, wahala kawai za ka sha. Ƙarshe ko da sun baka abin da kake so na ɗan lokaci ne, za su iya yanka ma nan da shekara ɗaya ƙila ka mutu, ko shekara 2, ko kuma yaranka ka bayar, ko kuma a'a iyayenka ka bayar da dai sauransu. Suna da tsare-tsare daki-daki wannan kawai ɗan adam yana ji ana cewa ne sai ka bayar da kaza, ko sai ka yi kaza, ko sai ka daina sallah kaza, ga masu irin wannan hanyar kenan. Ba tare da sun san ma mene ne, kuma ba bin ba'asin me hakan yake haifarwa, saboda me, a lokacin su yunwarsu ya za su yi kawai su samu buƙatarsu da suke nema. To magana ta gaskiya, a kowanne irin abu akwai ruhin da ya dace da mutum a kowane iri. Misali, ƙaddara kai yau malami ne, akwai ruhin da ya dace da kai da kalan malintar da kake. Sannan ƙaddara kai yau ɗan siyasa ne, akwai ruhin da ya dace da kai da kalar wannan siyasar da kake, ba tare da sai an umarce ka da abubuwa masu tsauri ba. Ƙaddara a'a yau kai wani ɗan kasuwa ne, akwai ruhika da za su taimaka ma sosai ba tare da an ɗora ma wani haddi ba. Mafi yawa masu ba da baƙin sirri idan suka tashi, saboda suna amfani ne kawai da baƙaƙe, ba sa duba me yake tare da mutum, kawai sai su ba shi baƙin ruhin saboda su shi suke da. Wasu kuma sai a baka jan ruhin saboda me, burin kawai ɗan adam ya gani faka-faka, ya gani zahiri. To magana ta gaskiya, akwai hanyoyi da yawa da ake ganin na zahiri, amma me, sai ka shiga karatun ruhi yadda ya kamata, sai ka san me ake nufi ma da yakirar ruhin. Sannan ta ya za ka yi ta'ammali da ruhi, ko in ruhi ya gabace ka, ka gane wannan ruhin yana baka saƙo kaza, to ya dace da tafiyarka ko bai dace da tafiyarka ba. Ta ina za ka ci nasara? Shin yanzu in ka ci nasara, gaba faɗuwar mai zafi ce ko kuma faɗuwa ce ta zamani, ta lokaci? Domin kun sani akwai faɗuwa ta wanda za a ce kai wane bayan shi bai yi kyau ba. Akwai faɗuwa wanda za a san kawai lokaci ne da kuma zamani, taurarin shi ne suka dishe ko kuma girma ne ya ja mai da sauransu. To kun ga wannan mai lamuni kenan. To yana da kyau duk wutar zucin da muke da ita mu ringa sanin hanyar da za mu ɗauka wanda gaba ba za mu dawo muna da na sani ba. Sannan akwai hanyoyi da yawa waɗanda fa suke cikin baƙin asiri ko suke cikin bautar baƙin asiri. Suna son su cire kansu, amma suna ganin kamar in sun cire kansu shikenan mutuwa za su yi ko kuma sun shiga wani ha'ula'i. A'a, gaskiya akwai hanyoyin da ake bi, amma me, in dai a inda ka ci baƙin asiri ka ce za ka koma ka cire kanka a baƙin asiri, to za a iya maka komai. A nan ne za a iya illata ka ko a lalata ka ko wani abu. Amma in dai ka sami waɗanda suka san sirrin yadda za su cire ka a sauƙaƙe ba tare da ka sha wahala ba ko kuma ka biya wata diyya bayan wahalhalun da suka sa ka na baya, to za a cire ka lamun lafiya, za a cire ka lamun lafiya. Kar in cika ku da surutu don bayanin yana da tsawo. To kasancewar haka da kuma akwai littattafai da yawa, sannan duk an tattace su, za a yi su kamar a PDF ga mai buƙata. To shi ya sa bayani ta yadda za ka taimaka wa kanka ka iya kiran ruhi, ka gane ruhin nan ya dace da kai ko bai dace da kai ba.
Ta ya za ka ci nasara a kan ruhohi ku yi tafiya tare ba tare da cutarwa ba? Ta ya za a zauna lafiya? Ta ya za a rabu lafiya? To idan duk ka san waɗannan, yana da matuƙar amfani a kanka da kan zuri'arka. Saboda haka muka samu muka yi littattafai waɗanda ɗaya zuwa biyu zuwa uku ne, kamar littafi uku ne, amma yana da kamar babi-babi a cikinsa. Wanda kuma insha Allahu Rabbi yana da kyau daman ko mutum ya sami littafi ya zama yana da masu koya mai. Kamar misali littattafai ne na makaranta, za ku ga ga bayani a ciki, amma in ba malami ya zauna a gaban allo kuma ya sake muku bayani ba, karantawa kawai za ku yi wani gun ku wuce. To saboda haka insha Allahu Rabbi za a buɗe class waɗanda za a koyi wannan ababe hawa-hawa. Kuma me ga ababen da za a iya koya zan faɗa insha Allahu, waɗanda idan kuma kana son ‘ya'yanka su koyi wani shafi da zai taimaka wa ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu da kuma lafiya a cikin jikinsu, to shi ma daga kan ɗan shekara 6 zuwa 15 akwai aji da matakai waɗanda za a iya sa su sai su ringa amfani, ko ka ringa ɗaukar darasi kana gaya musu ko kana ba su ko mahaifiyarsu tana gaya musu, domin me? Abu ne wanda zai gyara kanka da zuri'arka ba tare da wani bambancin addini ko aƙida ko abun nan ba, a'a, ta ya za ka yi ka fahimci kanka. Kuma sanin waɗannan sirrika na ruhi zai taimaka maka sosai gurin tabbatar da cewa babu wani sarki wallahi a duniya da lahiran nan da ko'ina sai Allah. Kuma zai taimaka maka sosai gurin tabbatar da annabtar annabawa da manzanni. Zai kuma taimaka maka sosai gurin tabbatar da samun zaman lafiya da ababe dai da yawa wanda yake tabbatar da zaman lafiya. Insha Allahu Rabbi za mu ɗan yi bayanin shi a taƙaice, ababen da insha Allahu Rabbi group ɗin shi aji-aji ɗin zai ɗauka, kuma za a ringa koyarwa daidai da tunanin mutum. Kana da girmanka baka taɓa hawa kan wannan layin karatun ruhi ba, akwai ajin da ya dace da kai. A'a, ka san ababe da yawa akan ruhi, akwai ajin da ya kamata da kai. To haka za a tafiyar da abun insha Allahu Rabbi ga masu buƙata. Yanzu za mu je bayani akan yadda tsarin yake da kuma abin da za a iya koya a wajen. Ababen da manya za su koya a cikin ajin da za a buɗe, da farko dai akwai ilimin ruhaniya na kowanne da ya dace da kowanne zamani, sai kuma mene ne ruhi da sanin ma'anar ruhi da amfaninsa. Na gaba kuma shi ne ilimin sanin ruhaniya. Na gaban shi na uku kenan sai ilimin sanin motsin jiki da motsin ruhi domin samun lafiyar ruhi da jiki. Na huɗu ilimin chakra. Na biyar ilimin bincike, istikara kenan, ta fanni daban-daban aƙalla kala huɗu. Na biyar ɗin shi ne istikara wacce mutum zai ƙudurce a ransa, kai kuma ka ba shi amsa daidai da abin da ya ƙudurce a zuciya kuma ta yi daidai. Sai na gaba kuma shi ne ilimin sanin magungunan da ya dace da kowane tauraro. Misali yau muna Mushtari, to wanne magunguna ne suka dace da wannan tauraron? Ta ya za ka magance wa yaro ko babba lalura da take cikin jikin shi, ko kuma wane magani ne suka fi dacewa da shi a irin wannan sa'ar? To duk za a koye su da kuma sanin mahimmancin lokaci da sadakokin da ya dace da kowane lokaci. Sai na gaba kuma shi ne sirrin rantsuwa da yarjejeniya domin mallakar hadimi ko mu'amala da hadimai, ko ma kuma sanin abin da ya shafi ruhohi da cikakken bayani akan yadda za a iya tasarrafi ko kuma za ka iya tasirantuwa da ruhi da yake kusa da kai. To waɗannan a yanzu dai su ne abin da aka fitar akan abin da za a yi a cikin waɗannan aji da ya shafi manya. To mai yiwuwa za a iya ƙara wasu, amman har yanzu ana kan tsare-tsaren ne don ba ma a gama ba tukunna insha Allahu Rabbi. Sai mu je bayani akan shi kuma na yara.
Daga kan shekara 6 zuwa shekara 15. Su kuma zai fara ne a ajin yara, fahimtar da su alƙawari da za su yi da Ubangiji domin tabbatar da gaskiya da biyayya ga manzanni da kuma manya. Sai na biyu, sanin cikakken ra'ayin mutum na gaskiya. Wannan yaron ka gane meye ra'ayin shi na gaskiya ya fito, kuma inda matsala a san ya za a yi a ɗora shi a topic ɗin da ya dace, idan kuma ba matsala ta ya za a inganta shi. Sai na uku shi ne ƙarfafawa kawunansu, a sa su ƙarfafawa kawunansu cewa a ƙarfafa musu gwiwa da kuma nuna musu mahimmancin rayuwa. Sai na huɗu shi ne mahimmancin kayayyakin cigaba. Sai na biyar, mahimmancin iyali da al'umma. Sai na shida, shiga cikin ayyukan taimako don cigaban al'umma. Sai na bakwai, koyon matakan jiki domin kare lafiya. Sai na takwas shi ne yadda za ka iya motsin ruhinka, misali ta ya za ka iya motsi da ruhinka domin haɓaka kanka da ƙwarewa ta harshe, ta yadda za ka iya yin magana ko a cikin mutane ka iya magana a fahimce ka, ko kuma ka iya lissafi, ko kuma ka iya ƙirƙira, ko ka iya zamanantar da wani abu ya dawo da ta yadda za a iya amfana da shi. Sannan kuma ta ya za ka iya kare kanka a ababe na ban tsoro da ake iya mafarkinsu ko kuma a ga gilmawarsu. To insha Allahu Rabbi a ajin yara duk za a kokkoyar musu da wannan daki bayan daki insha Allahu Rabbi. Shi ma dai ba a gama ba, sai abin da shawara ta bayar in Allah ya yarda, in ana da ilimin da za a iya ɗorawa a yi musu, to in kuma an samu, tunda ana nan ana tattaunawa da wasu a cikin malamai waɗanda za su iya ba da gudunmawarsu a taimaka a haɗa a fara yin wannan karatu insha Allahu Rabbi. To a taƙaice waɗannan ababe su za a bi kuma a kansu za a yi magana insha Allahu Rabbi. Fatana dai Allah Ubangiji ya sa a duk wannan jawabin da na zauna na yi na tsawon mintoci, Allah Ubangiji ya sa an fahimta kuma an samu abin ɗauka, an samu abin da zai taimaka kuma zai fahimtar da kai wani abu da ya dame ka ko ya shige maka duhu. Da haka nake muku fatan alkhairi, ina gaishe da kowa da kowa. Ma'assalam.